Ɗan takara wanda ba a taɓa yin sa ba a faɗin jihar Kano, ba ma a ƙaramar hukumar Nasara ba, ɗan takara wanda yake gatan marayu, ɗan takara garkuwar al'umma, ɗan takara wanda ya karɓu, ɗan takarar nan MD Hassan.
Kamalu Tulu Sabon Sara, da me aka zo?
To babu shakka abin da yake tafe da ni, dole mu yaba wa Allah subhanahu wata'ala irin yadda jam'iyyar mu ta APC a jihar Kano kullum take ƙara samun nasara ga zaɓaɓɓen gwamnan Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru, yadda ya saita Kano, kuma da ɗan takarar mu ɗaya tamkar da dubu, mai girma Honorable Muhammad MD Hassan, ɗan takara wanda ba a taɓa yin sa ba a faɗin jihar Kano, ba ma a ƙaramar hukumar Nasara ba, ɗan takara wanda yake gatan marayu, ɗan takara garkuwar al'umma, ɗan takara wanda ya karɓu, ɗan takarar nan MD Hassan a ƙaramar hukumar Nasarawa kafataninta.
Honorable Kamalu Tulu Sabon Sara, ina kake so ka nufa ne da wannan yaban?
To abin da nake son na faɗa, al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa mazaɓu 11 afuwajan afuwajan, mai girma Honorable Muhammad MD Hassan ake, domin ɗan takara ne wanda da ya zo ya rungumi mata, inganta wa mata da jari, kullum sai ya ba mace jari, ya rungumi matasa da ba su empowerment da tallafi da gina su da ba wa matasa gida. Kullum ran da rana za ta fito ta faɗi, MD Hassan sai ya ba da babura.
Bayan al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, bayan al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa suna cewa na kai za su ƙara ba dama da suma.
To ai na kai, bari a faɗa maka, wallahi tun daga zuwan MD Hassan, fitowar MD Hassan, na kai kullum baya iya bacci, saboda MD Hassan ya fito da farin jini. MD Hassan al'umma suke buƙata a ƙaramar hukumar Nasara, saboda shi bawan al'umma ne. MD Hassan da ya zo bai san adadin transformer da ya sa a ƙaramar hukumar Nasara ba, bai san adadin lokunan da ya je dubiya ko saukar Kur'ani ya sa a gyara musu kwatocinsu, a yi sababbi, a sa musu fitilu masu amfani da hasken rana.
Kamalu Tulu Sabon Sara, kana ganin ba yana haka ba ne domin Allah ba shi dama ya farke kuɗaɗensa da yake kashe wa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa?
Bari a faɗa maka, MD Hassan sama da shekara 20 yana wannan tsarin na taimakon al'umma da hidimta al'umma a ƙaramar hukumar Nasara. Fa shi MD Hassan bai zama ba, kullum sai ya raba matasan ƙaramar hukumar Nasara babura, kullum sai ya ba wa matasa jari, kullum sai ya hidimta al'umma, kullum sai ya share wa talaka hawayensa, kullum sai ya share wa talaka kukansa a ƙaramar hukumar Nasara. Magana ake, gwamna ya aje ƙwarya a gurbin ta ƙaramar hukumar Nasarawa. Nasarawa babu ɗan siyasa mai taimako ba MD Hassan ba. Wanda
Karfa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, duba da kai ba ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ba ne, ce ka wuce makaɗi da rawa.
Bari in faɗa maka, mu a ƙaramar hukumar Nasarawa ba bare ba ne ba, kuma in ka je mazaɓar Kawaji, a nan kakanninmu suke. Ina da ƴan uwan uwa da na uba a wannan guri. Ni ƙaramar hukumar Nasara kakannina a nan suke, kuma tushe na a nan yake, amma mahaifata a Gwale take. Amma kuma MD Hassan duk jihar Kano babu mutum nagartacce a takara kamar sa, babu wanda yake sa wa jam'iyyar APC farin jini.
Yanzu kana nufin ɗan takarkarin da suke jam'iyyar APC a jihar Kano ya fi su nagarta kenan?
Wallahi azimu babu ɗan takarar da ake jira ranar zaɓe ta zo a kaɗa masa ƙuri'a wacce ba a taɓa kaɗa irinta ba, saboda mutumin kirki, mai mu'amala, mai girmama mutane, mai zuwa gaisuwar mutuwa, mai zuwa duba marasa lafiya, mai fitar da al'umma daga ƙangi.
Kamalu Tulu Sabon Sara, ko dai an cika maka aljihunka ne?
Ba maganar aljihu ake ba, duk ɗan ƙaramar hukumar Nasara a yanzu babu yunwa, babu ƙorafi, saboda da zuwan MD Hassan kuma suka yi haɗin gwiwa da mai girma Jamo Jamo dattijan jam'iyya. Idan ka haɗa su a ƙaramar hukumar Nasarawa, waɗannan rumfa ce guda biyu da in dai maganar gwamna kake sai ka faɗi MD Hassan, sai ka faɗi Jamo. Jam'iyyar APC a jihar Kano da ƙaramar hukumar Nasarawa, da yardar Allah ƙarfe 12 gwamna ya maimaita kujerarsa.
Ina ka kai ragowar jagororin APC na ƙaramar hukumar Nasarawa wanda suka zo daga tsohuwar APC, wanda ake tunanin ba sa goyon bayan wannan ɗan takara?
Abin da ake faɗa maka, duk ƙaramar hukumar Nasarawa dattawan jam'iyyar APC suna ƙaunar MD Hassan, domin su suka yi shi, su suka ce a yi shi. Mutum ne yaro ɗan kirki, yaro ɗan kirki, ɗan daraja, ɗan mutunci, mai mu'amala, mai kima, mai girmama mutane, mai girmama ɗan adam. Maganar MD Hassan ake a ƙaramar hukumar Nasara.
MD Hassan ba yi da sa'a. MD Hassan mutane Allah Allah suke ranar zaɓe ta zo su kaɗa wa MD Hassan, domin MD Hassan nagartacce ne, ɗaya tamkar da dubu, wanda mutane suke masa laƙabi da hantsi leƙa gidan kowa. MD Hassan gida gida a ƙaramar hukumar Nasara. MD Hassan ya shiga gidan kowa a ƙaramar hukumar Nasarawa, ya tallafa wa mutane, domin MD Hassan idan ya zama ɗan majalisar jiha, wallahi sai an samu ɗan majalisa da ba a taɓa irinsa ba ma, ba ma a Nasara ba, a Kano, domin sai an yi Abba Bichi na biyu a Kano.
Honorable Kamalu Sabon Sara, a ƙarshe ne kake so ka ce?
Ai abin da zan shaida wa al'umma daga ƙarshe, dole a ci gaba da ba mai girma zaɓaɓɓen gwamna Alhaji Abba Kabir goyon baya, a ci gaba da ba shi gudunmawa, a ci gaba da fitowa a fuwajen a fuwajen, a ci gaba da taimaka masa, domin magana ake MD Hassan ya haɗe kowa ƙaramar hukumar Nasara, domin kowa na MD Hassan. MD Hassan da yardar Allah ya zama ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Nasara, rantsuwa kurin yake jira.